Gwamnatin Amurka ta jaddada shirinta na haɗin gwiwa da Najeriya domin inganta harkokin tsaro a ƙasar. Satar ɗalibai na barazana ga ilimi a arewacin Najeriya, a cewar ƙungiyar Amnesty International. Shahararren jarumin fina-finan Bollywood Dharmendra ya mutu yana da shekaru 89. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnatin Amurka ta ce a shirye take ta ƙara haɗin gwiwa kan sha'anin tsaro da Najeriya, bayan tattaunawar da tawagar da mai ba Shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya jagoranta ta yi da manyan jami'an Amurka. Wata sanarwa da mai ba Shugaba Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya fitar a ranar Litinin, ta ce hakan zai ƙarfafa kariya ga 'yan Najeriya tare da buɗe sabbin hanyoyin aiki tsakanin ƙasashen biyu. Tawagar ta Najeriya ta gana da Ma'aikatar Harkokin Waje, Majalisar Tsaro, Majalisar Dokoki da Ofishin White House na Amurka, inda ta musanta zargin kisan ƙare dangi, tana mai cewa hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa suna shafar al'ummomi daban-daban. Amurka ta yaba da bayanan tare da cewa za ta ci gaba da tallafawa Najeriya a ɓangarorin da suke da buƙata, musamman bayanan sirri, kayayyakin aikin tsaro da tallafin jin ƙai ga wuraren da hare-haren ya shafa. Ɗan takarar shugaban Najeriya a zaɓen 2023 na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, ya nuna damuwa kan abin da ya kira munanan labarai da suka yi katutu a cikin kwanaki 10 da suka gabata, yana mai ɗora hakan da gazawar shugabanci. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, Obi ya ce Najeriya na nutsewa cikin matsalolin da za a iya kauce musu sakamakon rashin tsaro, bin doka da taɓarɓarewar tsare-tsare. A cewarsa, kusan kowace rana sai an samu sabon tashin hankali kamar garkuwa ko hare-hare, wanda sun isa su tunasar da shugabanni cewa ƙasar da Allah ya yi wa baiwa da jajirtattun mutane na cikin haɗari sakamakon rashin shugabanci na gari. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yawaitar sace ɗalibai a arewacin Najeriya na barazana ga makomar ilimi, inda daraktanta a Najeriya, Isa Sanusi, ya ce tsoron sacewa ya sa yara da dama ke gujewa makaranta. Ya bayyana a Channels TV cewa wannan fargaba na ƙara dagula tsarin ilimi, musamman a yankunan karkara. Sanusi ya ce iyaye masu fama da talauci tuni suna wahala wajen tura 'ya'yansu makaranta, sai kuma matsalar rashin tsaro da ta sanya wa manya tsoro balle yara. Ya yi nuni da cewa wannan hali na hana yara zuwa makaranta, wanda hakan ke ƙara nuna taɓarɓarewar ilimi a arewa. Haka kuma ya ƙara da cewa yanzu yaran da ba sa zuwa makaranta sun haura miliyan 12, yana mai cewa tsoron sacewa kaɗai ya isa ya daƙile makomar dubban yara idan ba a ɗauki mataki ba. Jam'iyyar NNPP ta buƙaci Hukumar Zaɓen Najeriya INEC da sauran 'yan Najeriya su yi watsi da duk wani yunƙuri na taron gangamin jam'iyyar da ɗariƙar Kwankwasiyya ta sanar ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Rabi'u Musa Kwankwaso, tana mai cewa ya saɓawa tsarin doka. Sakataren jam'iyyar Ogini Olaposi ya ce an riga an kammala taron gangamin jam'iyyar wanda kotu ta umurta tuntuni. Jam'iyyar ta NNPP ta ce Kwankwaso da tawagarsa ba su da ikon gudanar da kowane irin taron jam'iyya domin yarjejeniyar haɗin kai a zaɓen shugaban ƙasa a 2023 ta ƙare tuntuni. Kana har yanzu korarru ne a jam'iyyar saboda zarginsu da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Jam'iyyar ta buƙaci INEC ta kiyaye dokar kotu ta kuma tabbatar da sahihan shugabannin jam'iyyar a shafinta na yanar gizo. Shahararren jarumin fina-finan Indiya Dharmendra Krishan Deol ya mutu a Mumbai yana da shekaru 89, lamarin da ke nuna ƙarshen wani zamani a tarihin fina-finan Indiya, kamar yadda masu ruwa da tsaki suka bayyana. Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi ta'aziyya a shafinsa na X, yana mai cewa rasuwar Dharmendra ƙarshen wani zamani ne ya zo. Dharmendra, wanda aka fi sani da Viru a cikin shahararren fim ɗin Sholay na shekarar 1975, ya shahara a cikin shekaru fiye da 60 a masana'antar fina-finan Bollywood, inda ya taka rawa a fiye da fina-finai 300. An yaba masa saboda ƙwarewarsa a fannoni daban-daban na wasan kwaikwayo, ciki har da soyayya, barkwanci da dai sauransu. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Amurka ta jaddada shirinta na haɗin gwiwa da Najeriya domin inganta harkokin tsaro a ƙasar.
Satar ɗalibai na barazana ga ilimi a arewacin Najeriya, cewar ƙungiyar Amnesty International. Shahararren jarumin fina-finan Bollywood Dharmendra ya mutu yana da shekaru 89. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake fatan mu kasance lafiya.